Far mata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana, wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni da kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
Anti Fati, zuciyata ce take ta wani tunani wanda ƙwaƙwalwata ta kasa ɗauka.
Wani irin labari ne wannan?
A duk lokacin da na ga Sani, sai in ji gabana yana faɗuwa. Zuciyata tana kokwanto. Tunanina yana kai ni wani guri wanda ban san ina ba ne. Anti, me yake kawo faruwar irin wannan ne?
Kina ɗaukan sa ne a matsayin wani mutum wanda kike da alaƙa da shi, kuma bayan ba haka ba ne. Ko kin taɓa sanin sa ne?
Ban san shi ba. Hasali ma ban taɓa ganin shi ba.
Ki tsaya da zuciyarki ta daina sa miki kokonto a zuciyarki. Menene abin da yake baki tsoro a game da Sani? Bayan baki san shi ba, shi ma bai san ki ba sai yanzu.
Irin wannan tambayar da kike min, irin shi zuciyata take min, wanda na kasa ba ta amsa.
Ya kamata ki nutsu. A duk lokacin da kike a gabansa, kar ki bari ya gane wani abu daga gare ki. Idan kuma kin ga ba za ki iya haka ba, to sai ki bari kawai.
Gaskiya ne, amma yanzu kana ga ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 10.
A'a, ba sai kun mai da ni ba. Na samu sauƙi.
Look, kama bai kamata mu barta ba. Ya kamata mu je mu sai. Kuma ki daure kan
Da ina jin wani abu, amma yanzu na daina ji. Da da matsala ai da na gaya muku.
Sani, ina ganin zai fi sauƙi a kira Dr. Ahmad ya zo gida ya duba ta, ko?
Kira shi.
Bari in kira shi.
Kaga yadda Umma ta sha wahala da ranjiya. Kai, kaga yadda ta koma gaba ɗaya, ta kuma wani iri yau.
Wallahi dai kusan jiya dai za mu ce dai ba a yi bacci ba.
Kai. Cuta ba ta da daɗi. Yawwa, ni kai wani ce na ga Zara ban ga wata ba. Tana ina ne mutuniyar?
Tana ciki, ta je duba jikin Umma ne. Kaga yau babu maganar lazimi ko kuma wani uzuri, ganin ta ya zama maka dole. Ya ciki na. Me ya same ka? Ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki kuma? Inna lillahi. Na?
Me ya same shi don Allah?
Ina yanzu muna fira bai cikin shi yana ciwo.
Lillahi, don Allah mu kai shi asibiti, bai kamata mu bar shi ba.
Haka. Inna lillahi.
Tunanina na raba ki da wannan halin da ke ciki. Ba na so in dinga ganin ki cikin haka.
Wani irin hali kake tunanin ina ciki? Dama haka nake. Don haka kar ka damu.
Ba zan iya jurewa ba, ba kuma zan iya haƙura in dinga ganin ki cikin wannan hali ba. Ba na so ko kaɗan ganki cikin damuwa.
Ka hana ni dalilin yin kuka. Ka hana ni dalilin damuwa. Ina baƙin ciki lokacin da zan rabu da kai.
Kar ki damu, mun shirya tsaf, huluna kawai za mu ɗauka yanzu. Yawwa.
Rukayya, na san cewar ke shu'uma ce. Za ki iya abin da ya fi wannan abin.
Kar ki damu ƙawata. Zan yi abin da ya fi wannan. Kawai amma abin da nake so ki faɗa min inda yake zama, har nan zan je in same shi.
A cikin gidansu akwai wani guri da yake zama inda babu wanda ya san shi. Kar ki ji tsoro, babu wanda zai ganki.
Gidansu kuma?
Gidansu, kar ki ji tsoro, babu abin da zai faru.
Ke kin san bana tsoro, bana fargaba.
Na sani, idan kin shiga, ni zan tsaya daga waje, zan dinga jin abin da kuke yi. Ba zan shiga ba, zan dinga jin me kuke cewa.
Idan kin shirya ma yanzu za mu iya tafiya.
Mm-mm, ban shirya ba yanzu. Akwai wata satar amsa da zan baki. Ina so ki ruɗe shi da kalmomi masu daɗi. Mai kyawun siffa, mai kyawun fuska, mai kyawun kallo.
To wai amma in tambaye ki, menene tasirin ki na wannan kalmomin?
Wannan abin shi kaɗai zai ba mu amsar abin da muke nema.
Wato Ummi, damuwa ta gama kasantuwa a cikin fuskarki, ta bayyana. Kuma kasancewar wannan damuwar da yake ciki kowane lokaci zai haifar miki da matsala. Mutane da yawa suka rasa ransu bisa matsalar damuwa, suka yi kansu ga halaka. Babu shakka ke ma in ke kasance a cikin wannan halin, to za ki iya rasa ranki. Ya kamata ki bai wa zuciyarki haƙuri.
Na yi ƙoƙari na koya wa zuciyata juriya, amma na kasa. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba.
Ba komai. Ki je ki kwanta. Ki je ki kwanta. To, Kamal, wato hankali na yayi ƙololuwar tashi akan halin da Ummi take ciki. Ni da ina ganin kamar ta riga ta bar wannan muguwar ɗabi'a tata. Kwa ga lokaci guda ta koma ciki.
Gaskiya ne, abin da ya ba daɗi. Kuma tashin hankalin ma za ka rasa gano ta yaya za a ɓullo ma abin ne gabaki ɗaya.
To yanzu a shawarce me abin yi?
Wallahi dakta, na yi iya tunanina, amma ni case na kasa gano amsar da ya kamata a ce an yi.
To, haka ne. Amma kamar idan muka yi sake, duk matsayin da muka ɗora ta a kai fa mun yi a banza kenan, lamari zai lalace.
Haka ne, insha Allahu ma hakan ba zai faru ba.
To ina ga ni da kaina zan yi hoɓɓasa akan wajen ganin al'amura sun inganta yadda yake so.
Ka bani kwana 2 doctor, akwai abin da nake ƙoƙarin yi.
That's good. Kai saurin yin komai tun kafin abin ya ci ƙarfinta.
Haka ne, insha Allahu zan yi, amma kai ma fa sai ka taimaka.
To ba komai, ba komai, za a yi in Allah ya yarda.
To madalla.
Eh, za a yi. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ummi.
Ina jin ka.
Faɗa min me yake damunki.
Ba komai.
Kin ga, ya kamata ki gaya min abin da yake damunki. Ƙila ina da abin da zan taimake ki in cire ki daga wannan damuwar da kike ciki.
Kaga, kana ta cin lokacinka a guri na fa. Da zarar lokacinka ya ƙare, za ka shiga matsala.
Ban gane me kike nufi ba.
Da zarar lokutanka sun ƙare a gurina, dole ka haƙura.
Ya zaki da baikonmu kuma ba?
Baiko? Ni ai ban ɗauki baikonmu a komai ba. Kai ka ɗauke shi wani abu.
Kin ga, idan duk duniyar nan za su taru akan in rabu da ke, wallahi babu wanda ya isa. Sai dai in ni ne da kaina na ga dama na ce ba na son ki.
To wallahi babu wanda ya isa ya sani in soka in ban ga dama ba.
Ni za ki faɗan haka?
Ƙawata, kin san zuciyata sai kaiwa da kawowa take? Baki san yadda zuciyata take bugawa ba.
Ina so da yadda zuciyarki take da yake ji a jikinki ya tsaya iya haka. Kan tsoro ya shiga zuciyarki mu samu matsala.
Ai ni a samu matsala akan komai amma ban da wannan.
Saboda me?
Hai.
Kin san na san wata budurwa da ta cire zuciyarta ta yar saboda ta daina son abin da take so.
Wace ce ita?
Mu je mu dawo, in ya so sai in baki labari ƙawata. Na yi mamakin yadda ka jefa kanka cikin tashin hankali da kunci. Kake zaluntar zuciyarka. Kana ganin zuciyarka za ta yafe maka kuwa?
Wace ce ke? Daga ina kike? Me yasa ke tunanin ina zaluntar zuciyata?
Ban zo nan ba don ka tambaye ni. Na zo ne don in baka shawara akan ka baiwa zuciyarka dama ta koma kan abin da ta bari a baya.
Tun a farko kin faɗi. Saboda ban bar komai a baya ba na alkhairi. Ko da na bari, to ba zan koma gare shi ba.
Me yasa?
Saboda daƙiƙi ne kaɗai yake maimaita aji.
To ko da abin da ka bari a baya ba shi da yana da muhimmanci, ba za ka koma ba?
Komin muhimmancinsa, idan dai na bashi, na bashi kenan.
Wani yana yin nasara a farkon rayuwarsa, wani a tsakiya, wani a ƙarshe.
Idan kana tunanin na zo ne don in bugi cikinka, to zuciyarka ta yi ma ƙarya.
Kinga, kar ki wahalar da kanki don wallahi baki isa ki san komai daga gare ni ba.
Mai kyan siffa, mai kyan fuska, mai kyan kallo.
Ke mayaudariya ce, ƙarya kuma kike yi, waɗannan kalaman ba naki ba ne. Ni za ki yaudara? Gaya miki aka yi, na fi ƙarfin ki yaudare ni.
Yaudara ta nawa kenan? Sai dai kar a kuma. In ba ni kake gaya wannan kalaman ba, to wa kake gayawa?
Me waɗannan kalamai na sadaukar da ita ne ga wanda ya dace, saboda haka na ga mai tarayya da kowace irin mace a duniya.
Idan ni ka ƙaryata ni, amma baka isa ka ƙaryata soyayyar Ummi a zuciyarka ba.
Na rasa zaɓi na lokacin da ban zata ba. Saboda haka yanzu ban da zaɓi, kuma baki isa ki samu da zaɓin ba.
Bari ma in buɗe maka wani aiki. Ka dawo nan ne don ka raba soyayyarka da ita. Ko na yi ƙarya ne? Ban zo nan don ka san wace ce ni ba. Na.
Idan ita ka ƙaryata ta, ai ni ba za ka ƙaryata ni ba. Na gode ƙawata, tashi mu tafi.
To wai in Fatima, Ummi ba ce miki komai ba ne har yanzu?
Gaskiya ban fahimci komai ba dakta, saboda ta ce magana nan duk akan batan hoton nan ne.
Ƙarya take. Ƙarya take, domin gaskiya batan wannan hotunan yayi kankanta ya sata a cikin wannan masifar da take ciki.
Tun ba shi ba ne, menene?
To, wai sani mata kuma? Wai sani?
Yayi dakta. Dan Allah akwai alfarmar da nake so ka yi min yanzu yanzun nan.
To me ce, wace alfarma ce?
Ina so ka maida min idona kamar yadda yake da.
Ummi, ke wace irin masifa ce wannan wiki ne ma ki jawo kanki ne? Kin ji abin take faɗa ko? To kin ga? Wallahi abin da zan gaya miki. Ki sa ido akan yarinyar nan sosai. Ki tsaya ki kula da ita yadda ya kamata, in ba haka ba fa akwai matsala fa.
Ai ya zama dole ma a sa ido a kan yarinyar nan. Ai ba zai yiwu a batta haka ba. To.
Me yasa kika kasa yin imani da abin da Allah ya kaddara miki?
Ba kasa imani ne da abin da Allah ya kaddara min ba. Abin da ka zo min da shi ne ba zan iya yin imani da shi ba.
Kinga, ni ba zan iya tausaya miki ba. Dan Allah ki haƙuri, kuma ki daina zuwa nan. Kada mutane su yi tunanin cewa wani abu nake miki.
Bai kamata ka guje ni a lokacin da nake neman taimakon ka ba.
Kinga, babu zalunci a cikin wannan abin da nake yi. Ke shi ƙoƙarin zaluntar kanki.
Idan laifi ne maka, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka sani ba ni da sauran gata da farin ciki a duniya sama da kai.
Ni da ke Allah ne gatan mu. Ki sa haka kawai a ranki.
Akwai zalunci a cikin abin da kake min, SD.
Ke ce kike zaluntar kanki da kanki ba tare da kin sani ba. Dan Allah ki ɗauki kaddara abin da Allah ya ɗora miki. Please.
Da kin san halin da zuciyoyinmu suke ciki sakamakon halin da kike ciki, gaskiya da kin tausaya mana. Amma ban sani ba ko mun yi miki wani laifi ne yasa kike fushi da mu.
A'a, ba ku mun komai ba.
Kenan ba mu isa ki gaya mana halin da kike ciki ba. Shi yasa kika yi mana shiru, saboda kina ganin ba za mu iya miki maganin matsalar da take damun ki ba ko?
Aunt Fati, bai ki san yadda kuke da mahimmanci a gurina ba.
Gaskiya baki ɗauke mu masu matsayi a gurin ki ba. Da kin ɗauke mu da wani matsayi, da baki ɓoye mana kin kasa gaya mana ba. Amma ina ganin ma ba damuwa kawai. Ni dai shawarar da zan baki shine ki yi ƙoƙari ki fawwala wa Allah al'amuranki.
Da ban ɗauke ku amintattu ba, da ban zauna da ku ba. Kun mutunta ni, kun mayar da ni mutum. Da ban zauna da ku ba, duniya sai ta zage ni. Duk wannan abin da kuka min, in ba amince da ku ba, duniya sai ta zage ni.
Wannan shawarar da kika bani, irin huɗubar da mahaifiyata ta yi min kenan lokacin da ta tashi rasuwa.
Gaskiyar magana malam, rashin ka a cikin hidimar baikon nan na ji jiki.
Ai da presence ina da rashin sa ina jin ba wani matsala ba ne tunda an yi an gama lafiya ko?
Dan aiwatar an aiwatar, amma dai ba haka na so ba.
Haka ne.
Amma wai me yasa baka son kwaɗo da Ummi?
A ba wai bana son mu haɗu da ita ba ne, kawai dai ka san wani uzurin ya taso babu yadda za a yi ne, amma ba wai dan bana so mu haɗu ba.
Malam, na gani a cikin idanunka. Ka san kuma na san ka fiye da tunani.
Babu komai fa, kamar yadda na gaya maka, da akwai da ba wannan magana muke yanzu ba.
To dama mamayar ka na yi, ga ta nan yanzu tana ƙofar gida za ta shigo.
Eh?
Wasa nake maka malam.
Ya kamata ki san abin da kike yi. Ni ba saurayinki ba ne ba. Saurayinki ya daɗe da mutuwa. Baki da wata cikakkiyar hujjar da zaki dangana ni da abin da kike faɗa yanzu.
Ni ko ni nake da cikakkiyar hujja. Ban ƙaraso gurinka ba sai da na yi bincike, na tabbatar da gaskiya sannan na zo gurinka.
Please, dan Allah ki dakata. Ban san ki ba, ban san ki ba. Ba na san ki, ba na san ki, kuma baki sa ki sa dole in so ki ba.
Haka ka ce?
Haka na ce.
Hadi? Wallahi akwai matsala. Ina gidan su Kamal, wannan gurin nan. Ok, to sai ka ƙaraso. Rasa ka barazana ce mai muni a rayuwata. Ban san halin da zan shiga ba idan na rasa ka. Don Allah, ka bayyana min kanka.
Abin da kike ƙoƙarin yi ba zai yi ba, saboda wallahi ba zan iya tarayya da ke ba.
Haka ka ce?
Kin ji abin da ya faɗa? Yaya aka haihu a ragaya kuma?
Wallahi ƙarya yake yi. Amma tunda ya ce bai san ni ba shikenan. Ai ba a soyayya dole. Na bar wa Allah komai.
Ke haƙuri ki mana bayani, Ummi.
Alhaji, ba za a yi haka ba. Yarinyar tana da gaskiya. Amma tun daga likita ya san komai akan wannan al'amari, ai sai ya mana bayani.
To, a gaskiya babu abin da ban sani ba wanda ke tsakanin Ummi da Sani. Na san komai tun daga farko har ƙarshe.
Alhamdulillah. To, Dakta, ai sai kai mana bayani.
Well, ni ina ganin tunda Allah ya sa gata, ko ba haka ba, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Ita ta yi mana bayani da kanta duk mu saurare ta.
Haka ne. Ummi, ki mana bayanin abin da ke tsakaninku da Sani.
Da ka rabu da shi tun da guduna yake, ni ma zan yi ƙoƙari in ga na rabu da shi ko da zan rasa raina.
A'a, ki haƙuri ki mana bayani, Ummi.
Allah mai iko, mai yanda ya so da bawansa.
A'a. Ka. Yanzu fita za ku yi? Ni da wannan fitar ba na son fitan nan wallahi Allah kuwa. Ke ba gani kike yi ba?
Mama, na gaji da zaman gidan, wai ina so in ɗan zagaya kaɗan, yanzun nan za mu dawo. Ba za mu daɗe ba insha Allah.
To ya zan yi? Ai dole in ƙyale ki. Tunda da yaran yanzu ba ku isa a sa ku ba, ba ku isa a hana ku ba. Kenan sai kun dawo.
Mama, ki mana addu'a, yanzun nan za mu dawo.
To Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Amma dai ni kan ban cika son dai fitan nan ba wallahi Allah kuwa. Ba da yadda mutum zai yi ne kawai. Shi kenan dai.
Abba. Kai kai kai, waye kai?
Kai!
Bismillahi.
Mahaukacin ina ne kai? Wai a tsaya ya haƙuri, kina kan titi ne ke kaɗai akan titi fa.
Abba.
Ina
Bismillah, ƙanina nake nema, tare muke da shi, muna tafiya ya kubce.
A'a, kai ne kake tare da ita?
Eh, ni ne.
Ta rai ka bata kan titi ita kaɗai.
Abba, Abba. Ina ka je?
Na ce nan bayan layi ba nisa ne.
Ka ga halin da nake ciki amma sai ka dinga tafiya kana bari na ni kaɗai, Abba. Haba Abba.
Idan ba za ku damu ba, ga mota ta can sai in ƙarasa da ku gida.
Gidanmu ina ga ba nisa, kusa ne ko Abba?
Ba nisa nan ne, eh, ba nisa.
Ba mu nisa da gida ba.
A'a, ba bari mu je, ai ba kai haka ba, ai tafiyan a haka ne ya kawo wannan abun. Mu je in ƙarasa da ku, kake da mu.
Abba, kula da kyau don Allah Abba.
Bara bara in riƙe ki.
Kula ka ji? Na gode mu. Abba, ka kula da Allah.
To, sannu ɗan samari. Allah ya maka albarka. Mun gode.
Yawa dama Umma na ce wannan fitar da take bayi da wani amfani. Da ma ta ringa haƙura da fitar.
Wallahi yarinyar nan bata ji ba ne. Sai da na gaya musu da za su fita na ce kar ta fita. Ba na son fitan nema. Ana so amma aka ki. Ba yadda za a yi.
Yau sannan mama, ina son za mu ɗan yi wata magana da ke mai muhimmancin gaske.
To, kaman wacce ce fa? Ko zan iya?
Insha Allah. Ina son a ringa bani dama ina zuwa nan gida.
Da ganin ka dai yaro ne mai hankali mai kamala. Ko ba komai ma ai ka taimaka mana. Ba komai, ni kan a guri na babu matsala. Sai dai ita ɗin za a tambaye ta ko za ta abin nan ban sani ba.
Ni dai akwai matsala.
Eh to, ka san abin ne tunda yanzu aka haɗu ba a daɗe ba, ba wai sabawa aka yi ba, da ganin mutum lokaci ɗaya amince ɗin kaga shi ma matsala ce. Shi yasa ta faɗi hakan, ba wani abu ba ne ko?
Umma, akwai matsala. Yanzu ba kowa ne kake yarda da shi a wannan zamanin ba. Musamman yanzu da duniya ta zama babu gaskiya.
Kada ki yi kokwanto a kan wannan.
Me yasa?
Ai yana da kamala. Tun daga lafazinsa za ki gane cewa mutumin kirki ne.
Umma, ba a iya gane mutum daga lafazi.
Ai ke dai ba za ki gane abin da nake nufi ba ne.
Na gane Umma, ke dai kawai kina son shi. Shi yasa kika yarda da shi.
Ba haka ba ne, inda mugu ne. Da da ya ɗauke ki a motarsa ba zai kawo ki gida ba.
Umma kenan.
Ki ba shi dama.
To shi kenan Umma. Zan bi umarninki.
To, Allah ya saka da alheri kaji, Allah ya ƙara buɗe. An gode, an gode, sannu da ɗawainiya. Dan Allah, dan annabi ɗawainiyar nan ta isa haka, kana ta fama wallahi.
Umma, wannan ai ba komai ba ne, kawai dai an dai kawo ne dai so mun taɓi.
To an gode, Allah ya ƙara buɗe. Allah ya ƙara buɗe, dan Allah dan annabi ka bari haka. Ya isa haka wannan ɗawainiya ya isa haka.
Sannan Umma, ina so da Allah in gaya miki wata magana. Ina son a bani dama Domin in zo in gabatar da magabata na. Don wallahi ina son Ummi da aure ba da wasa ba. Wannan shine dalilin da yasa kika gani ina ta zuwa ɗin.
To ba damuwa, yanzu dai bari dai kawai idan Allah ya sa aka ɗan za mu yi tunani dai tukunna. Yanzu ai abin ne, kaga halin da ake ciki yanzu, kaga yadda muke.
Ah, ba komai, duk na fahimta. Duk abin da uba ko uwa take wa 'yarta a wurin biki, zan ɗauki nauyi duka zan yi mata. Ni dai ka abin da nake so yarjewarki, sannan kuma mu zo mu sa rana a wuce wurin.
To Allah ya ba mu sa'a. Ba komai, duk abin da ake ciki dai zaka ji labarin ko ma menene insha Allah.
Na gode.
Na gode, mu ne da godiya. Allah saka da alheri. Allah ya maka albarka.
Amin amin. Sai an jima.
Oh, to madalla.
Dan lafiya.
Yawwa, madalla. Oh, yaushe rabon da mu ci wannan taliya. Ummi, ki buɗe kunnenki da kyau, ki ji abin da zan gaya miki. Sani ne ya zo min da magana aure, yana son ya aure ki.
To me kika ce mishi, Umma?
A'a, ni ban ce masa komai ba, amma dai na ce ne na bari ne dai sai mun tattauna tukunna da ke.
Komai a bayyane yake, kin sani na sani.
Ban gane abin da kike nufi ba. Sansa ne ba ki yi ko kuma menene?
Ina son shi. Abu ɗaya kika manta. ₦2,000 ba mu da shi a cikin gidan nan. Amma kuma ta ina za mu fara magana aure?
A'a, ai ya ce komai da komai duk zai yi, amma dai ban amince masa da hakan ba tukun.
Idan muka amince da abin da ya faɗa, labarinmu zai ta zagaye gari. Mutane za su yi ta zagin mu. Mu bari dai har Allah ya hore mana tukunna.
To Allah ya buɗa mana. Ummi, ku yi min addu'a. Wannan ciwo ba na tashi ba ne. Ku ji min addu'a. Allah ya sa in cika da kyau da imani.
Sannu Umma.
Ku yi haƙuri. Ummi, ina gaya miki kada ki sarayar da mutuncinki akan abin duniya. Ki riƙe mutuncinki. La ilaha illallah.
Umma.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Umma. Umma! Dan Allah Umma, kar ki mutu ki banni Umma. Na shiga uku. Umma! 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 Umma!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma! Umma, dan Allah kar ki mutu.
A wa salam yawa Sani, ina gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yanzu ya ake ciki kenan?
A ai komai yayi kyau, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tana dan yin bacci ne ma kaɗan haka.
Allah sarki.
Komai yayi kyau. Yes.
Ba wani abu da ake buƙata kuma sai.
A babu komai, ba komai.
Okay.
Ina ganin nan da kaman awa 3 za a kwance mata bandejin da yake idan nata insha Allah.
Okay.
Amma ta ce lalle lalle tana so ka zama kana kusa da ita domin tana so da an kwance bandejin kai take so ta fara gani.
Ba ma inda zan je insha Allah.
Yawwa, yawwa.
Yanzu ba zan iya zuwa in ganta yanzu din ko?
Of course, za ka iya zuwa ka ganta. Eh, amma dai ka tashi ta daga bacci.
Eh, insha Allah.
Kar ka tashe ta.
Na gode, doctor.
All right.
Mai kyan sifa, mai kyan fuska, mai kyan kallo.
Sani na Allah, abin son raina.
Baiwar Allah, a bar farin ciki na.
Burina kawai, idon na ya buɗe na kalli kyakkyawar fuskar ka.
Dakta ya ce nan da awa 3 za a buɗe miki ido. So ina ganin zan je gida in ɗai wanka kuma sai in taho da Abba.
To kar ka daɗe, dan Allah ka dawo da wuri, saboda ba za a buɗe mun fuskar nan ba sai ka dawo.
Yanzu zan dawo. Abar alfahari na, mai kyan fuska, mai kyan sifa, mai kyan kallo.
To yanzu in mi gashi abu an daga cewa awa 3 gashi bai dawo ba har yanzu. Me yake faruwa ne?
Dan Allah ka yi haƙuri, dakta. Ya ce min zai je gida ya sauya kaya, yanzu zai dawo.
To sauya kaya kuma shine har sai an kai awa 6, daga cewa zai yi awa 2 ko 3 kawai.
Dakta, ka yi haƙuri. Duk yadda ake ciki yanzu na san yana hanya.
Okay. Hello? Ah, no, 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 ba ni ba anan nake ba, daga Kano nake. An ɗauko ni contract ne. Eh, nakan zuwa kan ɗan koma. In fact yanzu ma ina ƙoƙarin ta komawa ne, tunda akwai patients da zan gani zuwa anjima can da yamma. Okay. To shikenan. Ummi, abin da ya kamata bi, ni na ganin tafiya kawai zan yi. Amma abin da zai faru, idan ya zo din, ku yi magana da any nurse, zan gaya musu in shi ya dawo za su zo sai a kwance miki bandejin.
Wayo Allah, wayo Allah. Abba, ya faru? Wallahi wasu ne suka kashe Sani a
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Dakta, dan Allah dan Annabi ka mayar min da ido na yadda yake da. Dan Allah dakta, ka mayar min da ido na yadda yake da. Wallahi gara mutuwa ta fi mun, ba uwa ba uba, dakta, na shiga uku.
Kana magana neman lafiyar ki tukuna.
Dakta, dan Allah dan Annabi ka mayar min da ido na yadda yake da. Dan Allah dakta, dan Allah ka mayar min.
To, kwanta da hankali, kwanta da hankali. Wato Fati, kin ji abin da ya faru da su. To ni abin da nake so, Fati, da Allah da ita ki ba ta kulawa da kyau, saboda yin hakan zai zama ke ma kamar jihadi ne daga wajenki.
Wallahi na tausaya musu. Insha Allah dokta, ba komai, za a yi yadda kake so.
Yawwa, yawwa Fati, ya yi kyau. Sannu.
Dan Allah ku yi haƙuri. Ba wai na raina muku ba ne, amma babu wanda zai iya canza ni daga halin da nake ciki.
Duk wannan bayanin take yi sai kin yi mata uzuri. Ke da ki gabatar da abin da ya kamata ki gabatar. Kin ji abin da na gaya miki? Kina ji na? Ki tashi ki shiga ɗaki. Ki je ki yi wanka, ki kwanta ki huta. Kin fahimta ko? Sai ki shirya shi kuma wannan yaron. Ina ganin gidan Hajiya ta zan kai shi. Eh, ai zai fi. Gidan Hajiya ta zan kai shi. Ikon Allah. To sai fa kin yi haƙuri ke ma. Sai kin yi haƙuri ke ma. Kin fahimce ni ko? Subhanallah. A'a. Me faru? Kai, Ummi, Ummi, Ummi. To me wannan ke yanzu wannan muke a shirin zan karɓar zan da Allah. Me haka? Haba Ummi. Me yasa ke ƙoƙarin kullum ne wai sai kin wa kanki illa? Sai kin ja kanki wata masifa. Me amfani irin wannan abin da Allah da Annabi?
Wai dakta, me amfanin rayuwata?
To abin da ke ƙoƙarin yi, idan kika kashe kanki a lahira ba za ki huta ba. Saboda ka me amfani irin wannan abu? Fati, da komin kayan cuta. Me amfanin musulmi da zai ki yarda da kadar da Allah ya dora masa? Ina amfanin musulmi da zai kashe kansa? In kin kashe kanki kika tuba, kina tsammanin za ki huta ne?
Ya dakta, Don Allah ku bar ni in mutu.
Haba.
Don Allah ku bar ni in mutu. Anti Fati, wallahi mutuwa ita ta fi dacewa da ni a yanzu.
Sai ka ce ke kaɗai Allah ya taɓa jarabta? Haba Ummi.
Kina ga abin da zan gaya miki? Za ki mutu. Amma sai lokacin mutuwar ta ki yayi tukunna, ba yanzu ba.
Don Allah ku bar ni in mutu.
Ki daina faɗa kiran mutuwan nan, ki daina kiran mutuwan nan, ki bari ya haƙuri. Komai kika ga yayi yana da
Ba ni, ba ni, ba ni hannunta, ba ni hannunta.
Dakta, na shirya zan tafi supermarket.
To. To shikenan. Ah, amma dai ba dai wani abu ko?
Nothing.
To, shikenan sai kin dawo.
To.
Amma kar ki daɗe ba.
Ba zan daɗe ba.
Yawwa. Sai kin dawo. Fati? Ina ganin ya kamata yarinyar nan Ummi ta shirya ku tafi da ita. Saboda wannan zamanin take tana ta tunanin nan fa bai kamata ba. Ta dai dan fita ku je da ita dai.
To. Je ki ɗauko gyalen ki mu tafi.
Ikon Allah. Kin san wani abu? Kina fa da gagarumin aiki a gabanki. Wallahi yarinyar nan sai kin ci gaba da kula da ita yadda ya kamata.
Zuwa mu supermarket da Anti Fati shine farkon haɗuwa na da Kamal. Wannan shine ƙarshen labari na tsakanina da Kamal.
Na gamsu da abin da yarinyar nan ta faɗa, kuma akwai ƙamshin gaskiya a labarinta.
Wato Alhaji Abba, duk abin da yarinyar nan ta faɗa babu abin da ta rage, ba ta rage ba, ba ta ƙara ba, gaskiya ta faɗa.
Sani, ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya magana da yarinyar nan ta faɗa.
Duk abin da ta faɗa gaskiya ne. A'a. To me yasa ka ɓoye ka ƙi yarda ku ci gaba?
Na ɓoye ne saboda Kamal. Ban so in bayyanar da kaina ba har sai lokacin da suka yi aure, saboda na fahimci cewa Kamal yana son ta sosai. Kamal, ina sadaukar maka da Ummi saboda da kai tafi dacewa.
Kai ta dace, Sani, ba ta dace da ni ba. Tana son ka, zuciyarta yana wurinka. Duk kuma abubuwan da muka yi mata ne da kai mun yi mata ne saboda san da muke mata. Saboda haka kai haƙuri kawai ka aure ta.
Wato Alhaji.
Dakta.
Ka ga wannan yarinya?
A ganta.
Halin ta shiga da komai ta samu kanta a cikin nan. San soyayya san ce ta janyo mata. Soyayya san.
Gaskiya ne. Ummi, har yanzu kina son Sani ko? Sani? Na tabbacin kai ma kana son wani Ummi. Don haka kai za ka aure ta. Baikon da aka tsakaninta da Kamaru na dawo da shi gare ka.
A duk duniya ban taɓa jin labarin iyaye masu adalci kamar ku ba. Ina ma a ce na rayu da iyayena.
Babana, ka yi haƙuri, haka Allah ya so da kai.
Ba komai mama. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, ba shi da abu.
Masha Allah. Ai haka yake so. Abu ya kare, alhamdulillah. Masha Allah.
Far mata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.